Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum yan uwa. Khalisat na marubuciya Maman
Tuntuɓe ta ta faɗa ƙasa, murya can ciki ta ce, "Ya Haidar, za su kashe ni." Da sauri Haidar ya ƙarasa wajen, ya riƙe ta a jikin shi. Zai yi magana ya ci alamun gudu. Ɗaukan Kalisa da ya ya fara gudu da ita. Akwai wani babban dutse a gefen rafin, yana da kogo, amma ruwa na fita ta dutsen sosai. Haidar ya shigar da ita wajen, shi ma ya shiga. Haidar ya rasa yadda zai yi, gashi bai fito da bindiga ba. Kalisa ta fashe da kuka sosai tana haki. Haidar ya jawo ta jikinsa ta lamo, jikinta ko ina rawa yake. Muryar mai gadi suka ji yana cewa, "Kalisa, ki fito daga inda kika ɓoye, ko kuma yau ko kwana zaki a dajin nan za mu tsaya har sai mun nemo ki. Ki fito, Khalisat." Jikinta ya rawa za ta yi magana, ya Haidar ya sa yatsan shi a kan lips ɗinta, ya girgiza kai ta shiru, ya kwantar da kanta a ƙirjin shi. Mai gadi ya ce, "Ba za ki fito ba ne?" Ya kalli sauran ya ce, "Oya, ku nemo ta." Kowa ya banya shi daban, duk wanda ya ganta ya harbe ta kawai ya kamun kanta. Kalisa tana jin haka bare bara baki ta yi za ta yi na. Haidar ya haɗa bakin shi da nata a waje ɗaya. Khalisat kwalalo ido ta yi tana kallon shi da mamaki, tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Girgiza mata kai ya kai hannun shi ya rufe idonta, sai ya kissing ɗinta har ya ga ta nutsu. Jikinta ya daina rawan da yake, sannan ya sake ta tare da cire hannun shi akan idonta. Kalisa ta saukar da idonta ta yi ƙasa don ta samu kanta da jin kunyar shi sosai, ta kasa kallon shi. Haidar ya kalle ta yi murmushi, wani nutsuwa ya ji ya shige shi. Wayan shi ya ciro daga aljihu don ya kira Haidar Abuja, amma ya ga wayan ta jike sharkaf. Ya saki ya maida wayan. Alamun tafiya da suka je kusa da kogon ya sa Kalisa ta ɗago kanta a tsorace tana shirin ƙwala ihu. Haidar ya janyo ta jikin shi. Ya ɗaura hannun shi a kan lips ɗinta, cikin muryar raɗa ya ce, "Ki daina tsoro, babu abin da za su yi miki, ba za su ganki ba, kin ji ko?" Ta girgiza mai kai tana hawaye, ta kankame shi gam. Murya na rawa ta ce, "Ya Haidar, sanyi nake ji, ba na son ruwan sanyi na taɓa ni." Ta fashe da kuka. Hankalin shi ya tashi, ya share mata hawaye ya ce, "Mun kusa fita daga wajen nan, kin ji, ki haƙuri. Dole ruwan ya dinga jika ki yanzu, amma muna fita sai na samu kaya na baki." Ta girgiza kai, muryar ta na wani rawa suka ji ya ce, "Okay, ba za ki fita ba ko? Kin san akwai ɓeraye idan dare ko? Gashi yanzu ƙarfe 5. Khalisat, ki fito ta arziki, in ba haka ba zan kashe ki a wulakance." Mai gadi ne yake faɗa haka. Kalisa ta ɗauko kanta daga ƙirjin Haidar tana kuka sosai ta ce, "Yaya, tsoro nake ji, kashe ni za su yi, mutuwa zan yau." Ta ko ina rawa yake, ta riƙe kanta ya ce, "Ki rufe idonki, babu abin da zai same ki." Da sauri ta kulle idanun nata gam. Haidar ya kura mata ido, komai kyau yake mata. Karan bindiga suka ji, wanda hakan ya sa Kalisa ta ƙwalla ihu ta kankame Haidar gam. Mai gadi da mukarraban shi ne suka doshi inda suka ji ihun. Haidar hankalin shi ya tashi, yanzu ya zai yi? Waigawa ya gabas da yamma, babu wani makami. Ga Kalisa ta kankame shi tana ihu. Ya juya mata ya ce, "Oya, hau kuma ki mun shiru." Ya juya baya. Da sauri ta bayan nashi ta kankame shi tana kuka kamar ranta zai fita. Ya ce, "Ki rufe idonki, komai za ki ji kar ki sake ki buɗe su." Ta ce to. Haidar ya miƙe tsaye da ita, ya ɗau wani babban dutse da ya gani ya riƙe a hannu, ya laɓe a gefen kogon. Mai gadi shine a gaba, ga bindigoginsu a hannu sun yi pulling trigger. Mai gadi ya fara shigowa kogon. Haidar iya ƙarfin shi ya buga mai dutsen a hanci, bindigar shi ya faɗi ƙasa. Haidar ya maza ya ɗauka tare da riƙe mai gadi, ya sa bindigar a kan shi. Haidar ya ce, "Ko ku bar mu mu wuce ko na kashe oganku." Duk suka tsaya ƙiƙam. Mai gadi ya ce, "Kar ku bari ya tafi." Haidar ya kai mai doka a ciki, ya saki ihu, ya dinga bugun shi, ya ce, "Ba za ku bani waje ba." Da sauri suka ba Haidar hanya, ya riƙe mai gadi gam, suna tafiya suna bin shi a baya har sai da Haidar ya kai wajen mota. Kalisa da idonta a kulle, Haidar ya ce mata, "Sako da sauri." Da sauri ta sako, ya ce, "Sa hannu a aljihun shi ki buɗe mota. Ki shiga." Ta ɗauko ta buɗe motar sa ta shiga. Haidar cikin dabara ya jefa masu mai gadi, duk suka faɗi, shi kuma da gudu ya shiga mota, ya tada motar da gudun bala'i, ya ja motar da sauri. Mai gadi suka tafi wajen motarsu suka shiga suka bi su.
Kalisa ta juya baya ta ga suna bin su, ihu ta fara yi, kankame hannun Haidar jin ana harbin motar su ya sa Kalisa ta sumale ta sume a wajen. Haidar ya ce hakan ya fi, ya kara motar wani gudun hauka har sai da ya yi musu nisa sosai, tare gidan shi ya wuce da ita tun kafin ya ƙaraso ya yi hon, mai gadi ya buɗe mai ya shiga. Haidar ya fito ya sama gidan kwaɗo ya leƙa ta gate ya ga masu gadi sun iso anguwar amma ba su gane gidan da ya shiga ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya koma mota. Kalisa da ya ɗauke ta kamar yarinya kan gadon shi ya kwantar da ita yana kallanta. Bayi ya fara zuwa ya haɗa mata ruwan zafi sosai domin ta yi wanka. Ya gama haɗa ruwan ya fito ya hayo gado don ɗago kanta ya yi ya ɗaura a kan cinyar shi ya haɗa hannayensu ya kura mata ido yadda jikinta ya ji sharkaf komai ana iya gani. Kallonta ya tsaya yana yi ba tare da ya tashe ta ba. Wani irin mugun santa ne ya ƙara shigan shi kamar ya haɗe ta. Wai yanzu matar shi ce Khalisat akan cinyar shi. Allah na gode ma da ka bayyana min ita. Hannun shi ya kai ya shafi gefen fuskarta, murya can ƙasa ya ce, "Mai Jidda, ki tashi." Kamar an mintsine ta ta tashi a firgice tana "Wayyo Allah, za su kashe ni," tana ƙoƙarin sauka dar kan gadon. Haidar ya riƙo hannunta da sauri ya ce, "Mai Jidda, ni ne. Yanzu kina safe, ki daina tsoro." Dago kanta ta yi ta kalle shi da sauri ta koma jikin shi ta kankame shi tana kuka sosai. A hankali yake shafa bayan ta ya ce, "Ya isa ka, daina kuka." Ta ƙara kankame shi ta ce, "Ya Haidar, gaba ɗaya tsoro nake ji, kashe ni za su yi, tsoro nake ji wallahi za su dawo." Ya dago kanta daga jikin shi ya ce, "Kalle ni, Mai Jidda." Ta dago idonta wanda suka rini saboda kuka. Ya ce, "Babu abin da za su iya yi miki, kin ji ko? Kuma ba za su dawo ba. Na miki alkawarin haka." Ta girgiza kai cike da shagwaba sai kuma suka ƙura ma junansu ido. A hankali Haidar ya ce, "I love you, Mai Jidda, ina son ki sosai." Da sauri Kalisa ta kulle idonta cike da kunya ta ƙara ƙanƙame shi tana mai kuka. A hankali ta ji leɓen shi kan nata ya ba ta light kiss sai kuma ya rungume ta sama jikin shi sosai. Rawan sanyi ta fara yi. Haidar ya ɗago kanta ya ce, "Menene?" Hawaye na zuba daga idonta ta ce, "Sanyi nake ji." Daga ta ya ce, "Mu je ki wanka, ki cire kayan nan sun jike." Ya daga ta daga kinshi ya kai ta bayi ya fito sai kuma ya ji ta buɗe ƙofa ta fito cike da shagwaba. Ta ce, "Ya Haidar, towel." Kallonta ya yi sosai murmushi ya sosa kan shi tare da ɗaga mata kira har sai da ta ji kunya. Ya ce, "Mai Jidda, sabon gida ne, babu komai a ciki, ban sai towel ba." Ya ƙara kallonta ya ce, "Wayyo, ki haƙuri." Abin da ya so ya bata ta dawo ɗakin shi, zanin gadon da ke gadon ta cire ta koma bayan. Ta daɗe tana wanka ta gasa jikinta da ruwan zafi sosai inda ta kuje ta wanke gashin kanta ta naɗe a cikin ruwan zafin sannan ta fito zanin gadon ta ɗaura. Kasa fitowa ta yi gaba ɗaya daga bayan saboda kunyar da take ji. Har da ya ganta a haka daga ƙarshe sai ta yi shahada ta fito. Tana fitowa ta ga Baba Haidar a ɗaki. Ihu ta saki ta fara kuka gabaki ɗaya ta ruɗe kamar ba ita ba. Hanyar ƙofa ta fara nema don ta fita cewa take shikenan yaya ya gudu ya bar ni, kashi ni za su yi. Ta je za ta buɗe ƙofar daidai lokacin Haidar ya shigo da sauri kansu suka yi. Kalisa da yi ta baya za ta faɗi da sauri ya kamo ta ya ce, "Sorry." Ta fashe da kuka ta ce, "Ina ka je?" Hancinta ya ja ya ce, "Kin fiye tsoro, kicin na je na haɗa miki, ki zauna bari na je na haɗo na ka miki." Da sauri ta riƙe hannun shi ta girgiza kai tana goge hawaye, "Ni zan bi ka to." Ya riƙo hannunta suka tafi kicin ɗin. Tana tsaye a gefen shi ya haɗa musu tea ɗin ya soya musu kwai ya kawo musu falo ya ce, "Zauna ki fara ci, bari na je na wanka." Ta ce, Yaya, kayan da zan sa fa?" Ya ce, "Za ki iya sa kayana." Ta girgiza kai ya wuce ɗakin. Fito mata ya da boxer iya cinya da kuma farin singlet ɗin shi ya miƙa mata. Ta kwalalo ido sai kuma ta fara hawaye. "Yaya, aini ba zan iya sa wannan kayan ba." Ya matso kusa da ita ya ce, "Me yasa? Kin cika shagwaba. To haka za ki kwana. Ni ban da kaya a nan. Na zo wajen Haidar ɗazu saboda in karɓi ɗinkin da ya amso mana ne." Ya shafa gashinta da ke zubar da ruwa ya ce, "Ki sa su haka kin ji, Mai Jidda." Ta daga mai kai ya wuce. Ya wuce cike da haka ta sa boxer ɗin iya cinya da singileti wanda kusan ana hango komi nata na ciki. Irin kunyar da take ji gaba ɗaya haka ta tubge gashinta ta tsakiyar kanta. Sai wasu gashi suka fito a gefen fuskarta wanda tsawon shi ya kai har kirjinta sai ta wani irin kyau kamar baturiya. Zanin gadon ta warware ta rufe jikinta da shi Ta yi sallolin da ke kanta, ta cire zanin ta ninke, ta jawo tea za ta sha kenan ta ji an buɗe ƙofa. Kallon ƙofar ta yi ta ga Yaya Haidar shi ma da boxer da singileti. Miƙewa tsaye ta yi, jikinta ya fara rawa, ta kulle idonta kam tana kuka. Da sauri Haidar ya ƙaraso falon ya riƙe ta, "Menene?" Ta shiru, sai kuma ta ce, "Ni dai ka sa kaya." Dariya ya ɗanyi kaɗan. Haidar bai cika dariya ba, ya ce, "To mai Jidda, ba ruwa ya jika mu ba, ba ni da wasu kayan, buɗe idonki mu sha tea kawai." Zaune da ita ya kusa da shi. Da hannu za ta ɗau tea ɗin ya riƙe hannunta. Ya girgiza mata kai, ɗiban tea ɗin ya yi ya kai bakinta, idon shi a kanta, hankali ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta ya sa mata tea ɗin, shi ya bata abinci har sai da ta cinye. Bayan sun gama cin abinci ne da sauri Kalisa ta kwashe kayan ta kai kicin, Haidar ya bi ta da kallo. Bayan ta dawo ne ta zauna a ƙasa, Haidar kuma ya kwanta a kan doguwar kujera. Cikin wata irin murya idon shi a limshe ya ce, "Wai Jidda?" Ɗago kanta ta yi ta kalle shi, buɗe mata hannayen shi ya ce, "Zo mana mai Jidda." Miƙewa ta yi ta faɗa kan ƙirjin shi, ya gangame ta sosai, hawaye gangaro daga idon shi, shafa gashin kanta yake yi zuwa bayanta. Bakin shi ya kai saitin kunnenta ya ce, "Mai Jidda, duk lokacin da muke tare, kar ki ƙara zama wani waje sai a jikina. Ina son ki ko da yaushe, ni ne zan zama kujerarki kuma gadonki kuma fulanki. Haɗa goshin shi ya yi, hawayen Kalisa da ya daga akan kumatun shi ya ce, "Na yi missing ɗinki Kalisa, na yi missing ɗinki mai Jidda. Me yasa kika gudu kika bar ni? Kin kwasar rayuwata ta zama da baki tare da ni ta zama wace iri." Kalisa ta girgiza kanta cikin hawaye ta ce, "I'm sorry ya Haidar, gaba ɗaya ka yi haƙuri. Na maka alkawari ba zan sake barin ka ba. Ni ma na yi missing ɗinka gaba ɗaya." Haidar cikin kuka ya ce, "I love you, I love you mai Jidda. Idan ba ki a rayuwata kamar babu ruhi na yi a jikin ɗan adam." Kalisa cikin kuka sosai ta ce, "I love you more my angel. I love you ya Haidar. Ka so ne lokacin da ba komai ba ce, lokacin da ba zan iya taimakon kaina ba, ba zan iya kaina komai ba. Ka bani kyakkyawar kulawa, ka nuna min soyayya." Ta fashe da kuka ta riƙe fuskar shi da hannayenta ta ce, "I love you ya Haidar. I love you ya Haidar, ina son ko da yaushe na ganka cikin farin ciki har sai ran da bana numfashi." Kankame ta yi kamar na ce zan ƙwace ta. A hankali ya kwantar da ita kan kujera ya matse ta a jikin shi. Cikin muryar kuka ya ce, "Can I kiss you, Khalisat?" Cikin hawaye ta girgiza mai kai. Sai da suka gama soyayyar su kawai ta ji ya ɗauke ta gaba ɗaya. Ta wani zafi da za ta sako ya ce, "Sarkin tsoro, bacci za mu je mu yi." Akan gado ya kwantar da ita ya kashe wutar ɗakin, shi ma ya hau gadon ya kwanta nesa da ita. Mirginawa Kalisa ta yi ta ɗaura kanta kan ƙirjin shi. Ya Haidar ya saukar da ajiyar zuciya. Gaba ɗaya ɗaga ta da ya ɗaura ta kan ƙirjin shi yana shafa mata baya, ya matse ta gam ya ce, "I love you." Ta ce, "I love you more." Ɗago kanta ya yi ya sumbaci goshinta ya ce, "Ki bacci mai daɗi mai Jidda." Murya hankali mai bacci ta ce haka. Shafa gashin kanta ya dinga yi haka har bacci ya awon gaba da ita. Ya daɗe yana kallon ta, daga baya ya ja bargo ya rufe su, shi ma bacci ya ɗauke shi gaba ɗaya, ga matar shi a ƙirjin shi. Gidan biki hankali ya tashi, an nemi Kalisa da rasa. Hankalin Kalisa ya fi na kowa tashi, an nemi amarya an rasa. Sanar da police har dajin sai da aka je, an ga takalmin Khalisat, an ga motar, amma babu Khalisat, ga kuma bullet da suka gani a ƙasa. Cuci ta kira dad ɗinta a ɓoye ta ce, "Dad, ina tunanin ina fatan baka da hannu akan alaƙar bacewar Khalisat." Abban Cuci a ruɗe ya ce, "Ni wallahi ba ruwana." Cuci ta ce, "Dad, wallahi in har da hannunka bacewarta sai na kai ka police station, sai ta na tona ma asiri. Na yi maka rantsuwa da haka." Ya katse ta katse wayar. Misalin ƙarfe 4 na asuba Kalisa ta farka da wani irin ihu a firgice tana kiran, "Kar ku kashe ni please." Yaya Haidar da ke kan darduma ya taso ya riƙe ta. "Menene?" Fashewa da kuka ta ce, "Mafarki na yi mutanen nan sun kashe ka." Bata karasa magana ba suka ji ana bubbuga musu ƙofa. Khalisat ihu ta ƙara yi ta kankame Haidar. "Yaya su ne, kar ka fita please." Ta riƙe Haidar. Haidar ya ce, "Bari na duba." Take sakin shi. Tashi ya ita ma ta tashi. Lekawa ya ta jikin ƙofa ya ga mai gadi ne ya ce, "Je ki kulle jikinki, mai gadi na ne." Girgiza mai kai ta yi haka nan ya koma uwar ɗakin shi ya yafa mata zanin gadon sannan suka buɗe ƙofa. Mai gadi ya gaida su. Haidar ya ce, "Baba, menene?" Ya ce, "Oga, wasu mutane ne sun sa baƙin kaya suka kwankwasa ƙofa.
Na buɗe, tambaya na suka yi ko wani namiji da mace sun shigo gidan nan. Da sauri Haidar ya ce, "Me ka ce musu?" Ya ce, "Oga, ina kallon su na san 'yan fashi ne. Sai dai na ce musu babu kowa a gidan nan, ba ma a tare ba. Gadi kawai nake." Haidar ya ce, "Na gode baba," ya juya. Haidar ya mai da ƙofa ya rufe, ya kalli Khalisat da har lokacin jikinta yana bari, ya ce, "Kin cika tsoro, mu je mu yi sallah." Bayan sun yi sallah tare suka karanta Alkur'ani. Khalisat nan ta kasa ta bingire da bacci. Haidar ya miƙe tsaye ya ɗauke ta ya kwantar da ita kan gado, shi ma ya kwanta. Cikin bacci ta ji kamar ana shafa mata ciki. Buɗe ido ta yi ta ga Haidar ne, idon shi a lumshe bacci yake, sai bata damu ba ta koma bacci. A hankali ta ji hannun shi yana tafiya zuwa sama-sama. Hannun shi ta ji ya fara kamar mai son taɓa abu yana tsoro. Bata ankara ba ta ji hannun shi ya sauka kan ƙirjinta. Bacci yake amma sai da ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, jin hannun kamar ya ɗaura ba tare da ya mata komai ba.